Baiwar Allah.
Sakannin mana. Wai kawai irin ɗan iska ne, kullum na fito unguwa sai ka tsaye da ni.
To ai ƙauna ce ta mamaye ni, kuma kin san rufe ido take.
Ina mata auren? Zaka ce kana so na? Sakannin mana in tafi.
Ya zan sake ki? Kin gas ina zuwa. Haba. Haba. Baiwar Allah, abin da nake so da ke, kin gane ko? Mu dan koma gefe mu tattauna.
Ina mata auren zaka ce in koma gefe? Sakannin mana. Kuma wallahi sai na ce wa mijina ya kore ka. Dama na ƙyale ka ne. Ganin nake zaka daina, sai na sa ya kore ka a makarantarsa.
Wannan shine tabbatar min da cewa wata rana zaki saurare ni. Dan wallahi ba zan haƙura ba. Kai kawai ba yanda za su yi da ni wallahi. Wallahi tallahi sai dai mutum ya ganni ya ƙyale ni, bayan da mutum zai da ni. Eh, ba yanda za a yi da ni. Ɗan baƙin ciki, munafukai. Haka za ku ƙare.
Me ya faru?
Mutane mana, kora ta aka yi daga wajen aiki. Wai na taho har labari ya yaɗu. Ana ta min dariya, ana ta min dariya. To wallahi a kiyaye ni, munafukai ba inda tume mun munafunci ba inda za shi.
Ai gwara ma haka.
Ke ma?
Wallahi gwara ma da suka kore ka daga gurin aikin. Tunda dalili babu abin da kake mana a ciki. Ka gani? Kuma dole ne in gaya maka haka.
Oh. Sai yanzu na fahimci abin da ba. Ni zancen banza ma nake. Ya zan je in riƙa ɓata raina akan mutanen da suke munafukai na waje bayan ga naka a gida?
To, ni ce munafukar?
Ba wai abin da nake nufi, ai bai kamata ki gaya min wannan magana. In baki zama mai tausaya mini ba, to kuma waye zai tausaya min?
Shikenan, ba komai, naji. Ban kuɗin cefa ne.
Ke ana wannan sai ki ɗauko wannan. Abin da nake so da ki, ki yi harkar cefanen nan, ki ƙara ɗora a lissafi.
In yi lissafi? Da kana da aiki ma baka biya ni kuɗi na ba, sai yanzu da baka da aiki zan ƙara baka rance? Rance kan rance kenan ko?
Kai kai kai. Wato rashin sani shi yasa kaza take kwana akan dami kuma kwana da yunwa. Ai bari in gaya miki wani abu, a doka in aka kore ka daga aiki sai ka yi wata 3 ana baka albashi, kuma albashin wata 3 ma haɗawa ake lokaci ɗaya a biya ka.
To shikenan, na ji, zan ranta maka. Amma ka san da sani, kuɗi na gabaki ɗaya da na da tsohon bashi da na yanzu, ka haɗa gabaki ɗaya, in an biya ka ka bani kaya. Ka yadda?
Wannan abu ne mai sauƙi. Ki duk lissafin da zaki. Ni tunani na ma in na karɓi albashin nan bayan na biya bashin ki, abin ma da zai zo gaba so nake dan baki wani abu ki riƙe a hannu kawai, shikenan.
A'a, ni abin haƙi na ma.
Ba wani abu. Ke dai ki yi addu'a Allah ya kawo, yanzu za a samu wani abu a wajen ki ne?
Eh to, da dai dan wani kuɗi da hannu na haka akwai 500.
A'a, ba za a samu 1000 ba?
Gaskiya ba 1000, 500 gari.
To ka 500 ɗin ita ma za a ɗan samu wani abu a ciki a ba a yi addu'a ne saboda kada wancan kuɗin naki su makale.
To in na baka 500 ɗin nan, ka haɗa min gaba ɗaya har da ita.
Gaba ɗaya za a lissafa. Haba. Ni fa wannan abu da ke ga ina yi saboda fa da ke nake ta wannan kaiwa da komowa. In fita kunyaki.
Bari.
Wa alaikum. Yau ke daga ina yake?
Na'am baba, da gidan su koko nake.
Ban gaya miki ki daina wannan yawace yawacen ba? Na fa gaya miki. Ba fa na so in riƙa yawan ganin ki da ƴan mata ƙawayenki a unguwan nan. Ku ke baki san abin da ake nufi ba ne ba. Wallahi ki zaman ki a gida, kar in ƙara ji kin yi wani wajen. Yarinya muna ƙoƙarin Allah ya rufe asiri a samu a daina rabu lafiya, ke kina nema ki daga mutane aiki.
Baba, gidan su gogo fa na je.
To kar daga yau na kya ma ƙara fita. Shige ciki. Mu yarinya akwai abin da yake a ranmu. Ba ma son abubuwa su buɗe. Ke kuma ki tsaya kina neman ki kawo mana ki cika mana aiki. Kin ga dai ni yawo nake. Amma ki ƙara. Kai, ungo, ungo 500. To shi kenan, gode ka. Je ka.
To na gode.
Yawwa, je ka. Haba.
Godiya nake.
Sani ko?
Yawwa. Na gode.
Haba, tashi tashi tashi. Haba, me na godiya? Kin ga in kin gama abin da kike, kin ga gidana nan. Inda kika sauka nan gidana ne. Kawai ki tura yaro ya yi sallama da ni. Zan sake baki kuɗin da zaki koma.
To ai ni ma nan na zo.
Ina, nan?
Nan gidan na zo. Wurin Aisha ƙawata.
Eh.
A nan gidan take, tare muka yi makaranta tare. Lakwai.
Ai, ni ba fa wannan gidan nake nufi ba. In kika kewaya gida da ke bayan wannan gidan, in kika kewaya, to nan ne gidana.
To, shikenan.
To ai na ga da waya a hannunki. To ko lambar waya za a
Kawuna ne ya siya min.
ba ni lambar.
080.
Eh.
A kan ƙara yi maka.
To. Lamba ta yi kyau. Ko me sunan?
Mero.
To. Yayi. To kuma sai dai gashi wayar tawa yanzu nan aka buga wani dan uwana waya can ƙasar waje. Kuɗin ya ƙare. Ko yawwa bari in sa miki tawa. Yawwa ga ta wannan. Da Allah da kin fito ina bayan. Amma yawwa.
To zan sa ta a ma'ajiya. Na gode.
Eh, amma fa kin san ni ina son sirri, in kin tashi zuwa ki zo ki kadai.
Zan zo.
Ya yawwa da Allah.
Yawa.
Yawwa.
Na gode.
To da Allah fito lafiya.
Ai da ƙyar muna zuwa na ce mishi nan ne nan ne. Ai na gane gidan. Kai nake saurare. Ai ina nan kan hanyar gidan naku. Eh, daidai layin. Yawo wato.
Ki ce za ki wanki gara.
Ke da aka ce miki in mutum zai hau sama in ya taka leda ai ya rage hanya.
Gaskiya ne.
Gwara ya zo ya ƙara kamun ko nawa ne, kin ga na ƙara samu.
Ha? Ke? Aisha. Babar taki tana tana neman ki, kina nan kira.
Daman ƙawata na ga.
To maza ki koma. Ki je ki ji me take. Yara sai ku fito yawo a zo a ta neman wanda za a aika a gida yan aikace aikace. Haba.
Ka san ta ne?
Ai yar yayana ce.
Awo. Ai gaskiya na ga kuna kamata hanya.
Allah ko ka ke ko baki da dama wallahi. Kice kin fito. Ai ina ta jira.
San kuɗi ne in ka karɓo su daga banki, in ba bin su kai a hankali ba sai ka ga ba su cika ba. Ga wannan 500 ɗin. Eh, sai ki ɗan riƙe. Yawwa.
Na gode sosai.
Ni ko bana son in na miki alherin nan ki riƙa godiya. Abin da nake so da ke, ko biki ko suna ko dukkan wani abu da ya taso wanda zaki kashe kanki kuɗi, to ki yi ƙoƙarin sanar da ni. Ni buƙata ta in fidda ke kunya.
Na gode sosai.
Haba, ai ni ne da godiya. Ni da kika saki ciki da ni, wallahi na ji daɗi ba ƙanƙani ba.
To ko za mu ƙarasa ne sai ka kai gidan namu.
Can gidan naku?
Eh.
A'a, me rake na daɗi kashe ni. A'a, ikon Allah. Amma fa kin mun ba daidai ba, na ce in ina buƙatar sirri. Yanzu a gida in suka san ina miki wannan alherin sai su hana.
Za mu
Uwar gida ran gida.
Mai gida kashe gida.
Wannan kuma wace irin kalma ce haka? Ban fahimta ba, ya za ki gaya min haka?
Dole ne in gaya maka. Tunda ka lallaɓa ni, ka karɓe mini kuɗi na. Ka ce min za ka je banki, ka je ka karɓo albashinka na wata 3. Kuma ka je ka dawo shiru har yanzu ni baka ce min komai.
Ah, sarki ka dan Allah ki haƙuri, wallahi ni ne na manta. Ai na je banki zan karɓi albashin nan nawa. Kawai sai na tarar ba a aiki. Da na tambaya sai aka ce min matan manajan bankin ce ta haihu. To kuma duk shine ma'aikatan gaba ɗaya suka tafi hutu. Eh.
Matan manaja ta haihu. Dan matan manaja ta haihu kuma shikenan sai a rufe banki? Saboda zaka je karɓi kuɗin da zaka kawo min kenan kuɗi na ko?
Abin zuwa yayi. Kinga, ni abin da nake so da ke Allah duk ki bar wannan magana. Wallahi na shigo gidan da yunwa ba. Dan nemo min abin da zan ci. Na zo miki da albishir.
In ka kawo sai ka je ka ɗiba ka ci.
Da Allah haba. Ya za ki riƙa irin wannan katini? Ki fa sani ba auren soyayya muka yi. Kuma in babu so ba zan riƙa samun irin wannan tagomashin daga gare ki ba. Haba da Allah ya haƙuri ke ko ki sauko mana. Haba. Yau ko ke ba.
To yanzu bari ka ji mai gida. Zaman nan da kake yi gaskiya da baka da aiki. Ni yana damuna.
Gaskiya ka.
Domin babu abin da kake min a cikin gidan nan. Zan je in samu Salamatu. Ta samu baba ƙaramin ta mishi magana sai maka babur ka dinga haya. Ko ba haka ba?
Ka alhamdulillah.
Gani?
Gaskiya kin yi tunani.
Yau.
Kin ga ko ba komai mutum ya samu kuɗin batarwa.
Yau to ka gani? Ma ba na ɓatarwa ba ma ai ka kawo ma dai a hidimar gida ni ma kuma a abin nan ko kuma shi ma ka kai masa nasa ko ba haka ba?
Shi yasa aka ce in za ka yi aure ka tsaya ka san matan da za ka. Da Allah ni yanzu ma abin da nake so da ke ba zama zaki ba. Ai wannan tunani naki ki yi ƙoƙari ki je ki same ta a ga yadda za a bullo abin.
Shi ke bari in tashi.
Amma da Allah ki taimaka dan nema abin da zan sa a ciki na mana.
Ai kada an ba zuciya kamar ban ɗaki kullum a cici. To ba.